Dalilin da ke sa wasu maza suke daina kulawa da matansu. Wato a rayuwar aure, soyayya ba ta tsaya wuri ɗaya ba ne. Tana buƙatar kulawa, fahimta, haƙuri da kuma sadarwa daga ɓangarori guda biyu. Amma a wasu lokuta ana ganin cewa wasu maza suna fara rage kulawa ne ga matansu sannu a hankali, har sai soyayya ta fara yin sanyi ko kuma zumunci ya fara nisa. Wannan ba yana nufin cewa miji ya daina ƙaunar matarsa ba ne kai tsaye, amma akwai abubuwa da yawa da ke iya haifar da irin hakan idan ba a kula ba. Ɗaya daga cikin manyan dalilai shine rashin godiya da kuma yaba ƙoƙari. Namiji yana jin daɗin mace lokacin da ya mata abu ko kuma ta nuna ƙoƙarinta, ya nuna ƙoƙarinsa, ta yaba masa akan ko da abu ƙanana ne wanda ba su kai sun kawo ba, amma ki nuna masa farin ciki kuma ki nuna masa godiyarki. To wannan abin yana sa zuciyar namiji ya ji daɗi. Amma rashin samun wannan abin yana sa zuciyarsa ya fara yin sanyi. Yana iya fara jin kamar duk abin da yake yi shi ba shi da amfani, kuma hakan yana rage masa sha'awa ko kuma ƙoƙarin da zai iya kulawa nan gaba. Haka kuma yawan suka da ƙorafi na daga cikin abubuwa da yake lalata, akwai abubuwan da yake lalata soyayya. Idan kowane abu ya zama abun ƙorafi, ƙaramin kuskure sai a mai da shi ya koma babba, miji zai fara jin kamar ba zai iya faranta wa matarsa rai ba. Wannan yana iya sa shi ya fara janyewa, ya kuma rage magana, ya rage kulawa, har ma ya fara nisa da zuciyarsa akan wannan matar tashi. Wato sai abu na gaba, wani abu mai mahimmanci shine rashin girmamawa. A duk dangantaka girmamawa na da matuƙar muhimmanci, musamman ma a tsakanin mace da namiji. Idan namiji ya fara jin cewa ba a mutunta shi a gaban mutane ko kuma a cikin gida, hakan na iya sa shi ya dinga karya masa zuciya sosai. Namiji yana iya jure wahala da yawa, amma rashin girmamawa yana daga cikin abubuwan da ke sa zuciyarsa ta yi sanyi a cikin sauƙi. Sannan bugu da ƙari, yawan rikici a gida da kuma rashin zaman lafiya na iya zama babban dalili. Gida ya kamata ya zama wurin nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan mutum ana faɗa, ana husuma, ana rashin fahimta, hakan zai sa miji ya fara gujewa gidan a hankali, har ma ya zo ya rage magana, ya rage kulawa, ya fara neman nutsuwa a waje ba a cikin gidansa ba. Haka kuma rashin kulawar mace ga namiji na iya yin tasiri sosai. Idan mace ta daina nuna soyayya, kulawa, murmushi ko kuma ƙananan abubuwan da ya kamata ta ringa yi ta zo ta daina, miji zai iya fara jin canji. Aure kamar wuta ne. Idan aka kasa masa ita, aka ƙara masa itace, zai ƙara ƙarfafa. Akwai kuma matsin rayuwa da ke sa damuwa. Wasu lokutan matsalar soyayya ba matsalar soyayya ba ce ba, amma matsalar rayuwa ce. Miji na iya fuskantar matsalolin kuɗi, aiki ko kuma nauyin rayuwa da ke kansa, wala ga iyalansa ko kuma iyayensa. Amma duk da haka a wannan lokacin yana buƙatar mace ta ba shi kulawarta. Ba wai ki saboda kin ga yana cikin wani yanayi shi ke nan sai ki watsar da shi gabaki ɗaya ba. Sai rashin fahimta tsakanin ma'aurata na da taka muhimmiyar rawa a cikin zamantakewarsu. Idan ba a zauna an tattauna cikin nutsuwa ba, ƙananan matsaloli kan iya zama manya. Abin da ya kamata a warware shi cikin mintuna kaɗan yana iya zama abin da ke haifar da sanyi na tsawon lokaci. Wani abu kuma shine kwatanta mijinki da wasu mazan. Idan mace ta riƙa cewa wani miji ya fi nawa, ko ta ringa kwatanta shi, ko irin ana zaune sai ta ringa kama sunan wani mijin. A gaskiya magana, duk namiji baya son a dinga masa irin wannan abun, saboda suna da kishi, kuma wani lokacin kishinsu ma har ya fi namu. Haka kuma rashin lokaci tare da iya haifar da nisan zuciya. Idan ma'aurata ba sa samun lokaci na zama tare, magana, dariya da kuma fahimtar soyayya ta tsakaninsu, su tattauna matsalolin da yake damunsu, su tattauna menene abin da za su yi nan gaba, to wannan yana sa soyayya ta ja baya, yana sa ma'aurata su ma rayuwarsu ta koma ba kamar yadda suke da ba. Rashin sabunta soyayya na daga cikin manyan dalilai. Soyayya ba wai ta tsaya a farkon aure kawai ba. Idan ba a ci gaba da nuna kulawa ba, ƙauna, kalamai masu daɗi da ayyuka na soyayya, zuciya tana iya fara yin sanyi. Dole ne mu fahimci cewa aure ba wai na mutum ɗaya ba ne, abu ne na haɗin kai, inda miji da mata ke da aiki tare domin su ga sun gina farin ciki da kwanciyar hankali. Idan ɗaya ɓangaren ya fara gajiyawa, ɗayan ma zai fara gajiyawa.
Abin da ya kamata ku yi shine ku zauna, ku kasance kun zauna kun tattauna duk wata matsala take damun ku. Abu na farko shine ku girmama kanku, sannan kuma ku dinga godiya, sannan fahimta, sannan kuma da riƙe amana. Idan har kuka riƙe wayannan abubuwan, insha Allah za ku ga kun samu nutsuwa a rayuwarku gabaki ɗaya. Duk wanda ya ji daɗin bidiyon nan nawa, ya min share, ya min like. Ni ce taku dai kamar yadda kuka sani kullum, wato Khadija Mustapha. Na gode.